Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah, dalilin wannan tattaunawan haka shine duba da yanayin halin da matasanmu suke ciki a yanzu. Muka ga cewa ya kamata a ce mu tattauna da malama domin samun mafita akan wannan halin da ake ciki. Insha Allah za mu so malama ta yi mana magana akan barazanar tarbiyya a cikin matasa da kuma yadda za a yi a samu mafita akan wannan al'amarin da yake faruwa. Insha Allah, malama.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, duba da yadda tarbiyyar matasa ya taɓarɓare, to wannan ya taɓa mun zuciya sosai kuma ya sa na shiga wani yanayi, don saboda muna tunanin ya kamata ce an kawo gyara. Gyaran shine yadda muka san cewa matasa su ne jarinmu, ‘ya'yanmu su ne jarinmu. To saboda haka dole a sa ido sosai akan abubuwan da ke faruwa na lalacewar tarbiyyar yara don saboda a gyara. Za ku gan cewa abin da ya shafi wayoyin nan, social media, internet da sauransu, to shi yana gurɓata tarbiyyar yara sosai. Wanda rashin cewa iyaye sun kasa sa ido sosai a kan yaransu, sun saki yaransu sakaka, sai su ba yaransu wayoyi kuma sai su juya su ƙyale su. To wannan yana sa yara suna shiga yanayi sosai. Saboda haka za ku gan cewa iyaye da suke da tsoron Allah, da suke son gyara a al'umma da sauransu, to suna sa ido a kan yaransu. Kuma ba a 'yan uwa musulmi kawai ba, ku cewa har da waɗanda ba musulmai ba. Nake karantawa wani wuri, wani yaro wata rana baban shi ya ɗauko shi daga makaranta. Sai baban ya lura yaron na cikin yanayi kamar yana tunani. Ya shigo mota bai gaida baban ba, kawai sai ya ajiye jakan shi. Shikenan, shi kuma baban sai yana ta addu'a, addu'an Kiristoci. Yana ta addu'a Allah ya ba shi dama ko ma me yaron nan ke ciki ya samu ya yi magana da yaron. Da ya kawo yaron gida, sai kawai ya kulle mota, babba yaron ya fita ba. Sai ya ɗauke jakan yaron. Ya ɗauke jakan yaron ya shiga gida, ya kulle ƙofa, ya buɗe jakan yaron, sai ya gan waya, sabon waya fil da wasu abubuwa dai da ya nuna kamar yaron ya yi joining cult, kamar ya yi joining secret society kai tsaye, ran farko kenan. To sai baban ya je gaya wa maman, sai suka haɗu a kan shi, suka dinga yi mishi faɗa, suna mishi faɗa. Maman ta ce ita tunda take da juna biyun shi, ta yi addu'a cewa zai bauta ma Allah. To shi yasa bai je ko ina ba sai Allah ya tona mishi asiri. Bai ma fara abubuwan cult ɗin ba. Da yake yanzu za ku ga cewa a nan Kano, sosai nan Kano, 'ya'yanmu musulmai, yarinya tana tare da mahaifiyarta a kan gado, amma da yake ta shiga secret society, already ta shiga, tana Abuja. Wato soul ɗinta, ruhinta yana Abuja, tana kwance da mahaifiyarta a gado. Saboda ana samun irin wayannan cases sosai. Sannan yadda tarbiyya ya ƙara taɓarɓarewa, sai ka gan cewa uba, akwai wani uba da ya kai 'yarsa asibiti, aka ce mishi 'yar ta haihu. Kawai ya yanke jiki ya faɗi. Akwai wata baiwa Allah tsohuwa, 'yarta ta ce mata za ta je wurin malamansu aikin azumi. Har ta yi kwana 4. Da ita tsohuwan ta tana ta bincikan wani gida ta je haka na malamansu. Ta gano cewa yarinyar da aka yi bincike tana Sabon Gari da ƙawayenta. Wasu maza sun yi camping ɗinsu a wurin.
Kuma ba sa azumi. Kuma irin taɓarɓarewar tarbiyya. Haka ma wani uba yake cewa shi in dare yayi yana rangadi, yana bin ɗakunan 'ya'yan shi ya ga wani hali suke ciki. Wata rana ya zo ɗakin wata 'yarsa, sai ga wuta na fitowa daga abin ta lulluɓa. Sai ya buɗe ya karɓi wayanta. Kawai abin da yake gani yana zuwa wata mata ta turo daga uwa duniya, wai ta turo jikinta irin da pant ɗinta. Kina son ki ga me ke ciki? Haka uban nan ya ce ta. Saboda haka da ba dan Allah ya kai shi lokacin ba, tana iya cewa tana son ta ga me ke ciki. Sai ce ki ma ki turo min naki. Something like that. So irin yanayin taɓarɓarewar tarbiyya, muna kira ga matasa su ji tsoron Allah. Saboda duk inda suka shiga ko ƙarƙashin ƙasa suka shiga, to Allah yana kallon su. Allah zai musu hisabi. Kuma don saboda samartaka da kuma 'yan matanci ba hauka ba ne. Ba hauka ba ne. Allah zai yi hisabi. Saboda haka a kula sosai da taɓarɓarewar tarbiyyar nan. A kula.
Na'am. To insha Allah malama, wane mataki ya kamata a ce iyaye sun ɗauka domin tsira da tarbiyyar 'ya'yansu a cikin wannan zamanin?
To na farko tukunna, matakin farko shine yanayin auratayya. Kun gane ai, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa ku zaɓan ma 'ya'yanku a uwaye na gari. In aka samu uwa ta gari, to mutum ya riga ya yi rabin aiki. Ya nemo ma 'ya'yansa uwa ta gari. Tunda shi uba bai cika zama a gida ba. Amma in matar shi tana da tarbiyya, to irin wannan ita za ta iya kula da tarbiyyar 'ya'yanta. Saboda haka matakin farko shine auratayya, yanda za a samu uwa ta gari da uba na gari. Ba zai yiwu ki je ki auri ko ɓarawo ko wani mara tarbiyya ki ce 'ya'yanki su yi tarbiyya ba. Yana shan taba, yana shan wiwi, yana abubuwa dai marasa kyau. Yaran suna gani, ko yana bin mata. In mutum mazinaci ne, to da ƙyar 'ya'yan shi ba su zama mazinata ba. Saboda haka mutum ya zama a samu iyaye na gari tukunna, sai a samu 'ya'ya na gari. Saboda haka uwaye da iyaye maza da mata su sa ido sosai akan al'amarin yaransu, su dinga bibiyan halin da suke ciki da sauransu.
To insha Allah. Malama, duk da duba da insha Allah malama, duba da yanayin irin waɗannan abubuwan a yanzu ilimi ya taƙaita ga matasanmu. Kuma ba mu san cewa ko laifin iyaye ne ko kuma laifin su matasan ne. To ya kamata a ja a yi mana bayani akan matsalolin, duk da ku kuna mu'amala da matasan, maybe ƙila za a san inda matsalar take. Laifin na matasanmu ne ko kuma laifin na iyayenmu ne? To kuma wace hanya za a bi domin kaucewa wannan matsalar na rashin ilimi a cikin matasanmu?
To farko tukunnan shi ilimi yana da wahala. Su kuma matasa tuɓus-tuɓus suke sa al'amarinsu, tuɓus-tuɓus, a ƙyale su kawai su yi ta sharholiyansu. Saboda haka su iyaye ne ya kamata su jajirce, su kasance cewa tun ana kai yara suna zuwa makaranta kuma ana bibiyansu, ana ganin ya suke neman ilimi. Ana cewa ilimi gishirin duniya, ilimi gishirin zaman duniya, ilimi shine haske da zai haskaka wa mutum rayuwarsa. To kuma matasa, tun mutum na matashin shi ya kamata ya samu ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa a hadda akan yaro kamar rubutu ne akan dutse, amma akan babba ne kamar rubutu ne akan ruwa. So in mutum yana matashin shi, shine zai iya haddace abubuwa sosai na addini, a Kur'ani ne ko kuma karatuttuka. Saboda haka wasu matasan su gani suke kamar ilimin boko, ba sai ma sun yi ilimin boko ba. Kawai za su taƙaita ma a ilimin addini. To Kafan hagu ne da dama cuɗanya ake yi. Ana buƙatar matasa su samu ilimin addini, su samu ilimin boko. Ba abun nan ba laifi ba ne ka samu likita kuma mahaddacin Kur'ani, wanda ya san addinin shi sannan kuma ya san zamaninsa. To yanzu zamani ne na neman ilimi, zamani ne muna buƙatar injiniyoyi, muna buƙatar likitoci da sauransu, saboda su ne za su taimaka wurin, tunda mu muna fafutukan a tabbatar da addini ne. To in matasanmu da muka ce su ne jarinmu ba su da ilimi, su waye za su riƙe ƙasan? Kun gane ai. Su waye za su riƙe ƙasan, su waye za su tafiyar da al'amuran ƙasan? Iyaye sun tsufa, ba za a daɗe ba za a tafi ƙabari. To in yara ba su da ilimi, ya za a tafiyar da al'amuran ƙasa? Saboda haka ina kira ga matasa su yi ƙoƙari su jajirce. Neman ilimi tana da wahala, ba ta da sauƙi. A yi ƙoƙari a samu ilimummukan nan don a amfani al'umma gabaki ɗaya.
Insha Allah. Insha Allah malama, idan muka koma ɓangaren mu na auratayya, duba da yanayin yanda matasanmu suke neman aure a yanzu. Duk na san shi ma malama ba zai ɓuya daga gare su ba, wanda ya zama wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci tattauna shi a daidai wannan lokacin, kuma su malama in suka yi magana abin zai yi tasiri a cikin matasan maza da mata. To kuma a addinance muna so su malama su yi mana bayani akan yadda ya kamata a ce matasanmu sun fara neman aure da kuma yadda za a kai ga har zuwa shi auren, duba da yadda za a magance matsaloli da dama.
To, shi neman aure a musulunci yana da ƙa'idoji. Kamar yanzu shi matashi ya gan wata yana so, to ba wai kai tsaye kawai zai je ya yi mata magana ba. Ba haka musulunci ya nuna ba. Ya kamata ya nemi, ya san waye ita, ina ne gidansu, ina ne yanayin iyayenta da sauransu, ya yi bincike. To in ya yi, sai ya je gidan a ba shi izini. Yana so, yana neman wannan yarinya, yana so a neman ta da aure, to ina so a bani izini in dinga yin magana da ita. Su kuma iyayen za su ce to ka zo rana kaza. Yarinya ta zo, a ce to ga wane ya zo neman aurenki. Kuma kafin nan su iyaye ya kamata su yi bincike akan wannan mutumin, waye shi, me halayensa da sauransu. To in aka yi wannan bincike aka gane cewa mutumin kirki ne, sai a zo a haɗa su da yarinyar, ta gani ta ce okay, in tana so to shi kenan. Sai a sa lokaci wanda zai iya ya dinga zuwa zance. Zance kuma ba wai a keɓe a yi wani abun da bai dace ba. Irin kamar falon nan, ana kara kaina, ana wucewa, ko maman ko baban ko waye dai ko 'yan gidan, su kuma wanda ya zo neman aure yana zaune haka, ba wai a shiga wani lungu cikin duhu ba san me ake yi ba. Ko kuma a'a, ya ɗauke ta ya kai ta wani wuri. Dan saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗi cewa in aka ga namiji da mace suka keɓanta, to na uku shaiɗan ne. So komai na iya faruwa. Kuma ana yin haka, yana ta faruwa a cikin al'umma. Wani ake ba mu labari cewa har ya kawo lefe, ya kawo kaya, ya kawo sadaki. To sai iyayen yarinya suka saka mishi yarinya. Wata rana sai suka fita da wannan yaron. Da suka fita, shiru shiru, maman ta ji ƙarfe 12 shiru. Ta kira ta, ta ce kina ina? Ta ce ina tare da wane ne. Ita kuma hankalinta a kwance, tana ganin ba matsala, tun da aure za a yi, ba matsala. To daga haka yarinyar ta kwana a wani hotel yaron ya kama, yarinyar ta kwana. To shi kenan, shi dama yana ta damun yarinyar, yana ce mata ni ban yarda cewa baki san namiji ba. Tana ta rantse mishi cewa ita ba haka ba ne, ita ba ta lalace ba, waye mai da sauransu. To ashe abin da yake so kenan ya gama samu, yarinyar kawai sai ta samu juna biyu. Sai ga ciki wata 3.
Ya aka yi, ya aka yi, wane ne ya kawo lefe, ya kawo sadaki, sai ya bar musu sadaki, ya bar musu lefe, kuma bai auri yarinyan ba. Kuga mayaudari ko? Shi yana ganin ya samu abin da yake so. Saboda haka ina kira ga iyaye cewa ko yaro ko matashi ya riga ya zo neman aure, an bashi, ba wai yarinya ta zama matan shi ba, ba wai kuma za a bar shi a yi mu'amala irin na mata da miji ba. Na fata ana fahimta. Saboda haka sai a kula sosai a cikin wannan al'amarin. Don ni na sha ba da misali da su Sheikh Turi. Sanda ya zo ya yi maganan aure na a gidanmu, aka yadda ya dinga zuwa a zance, shi da kanshi wani lokaci ya ce mun shi zai dinga tsallaka wasu satuttuka ma bai zo ba. Mun fahimci juna, na san shi ya gane ni, mun fahimci juna, so ba buƙata, ba buƙata soyayya yayi tsanani har a yi ta zuwa ɗin nan a shaƙu a yi mai har shaiɗan zai shiga cikin al'amarin. Kun gani? Sai ya ɗaga kafa. To haka ya kamata neman aure ya kasance. Kaɗan fahimci juna kuma kada zance ko kuma muddan neman auren ya yi tsawo. Ko a ce shekara da shekaru ko makamancin haka. Ina laifi wata 3, wata 6. In yayi tsawo da yawa a shekara ɗaya, kamar yadda ake engagement ɗin nan, a ce shekara ɗaya, ya zo neman aure maulidi, to a ce wani maulidin a ɗaura auren. Wannan shekara ɗayan lokacin shirye-shirye ne da sauransu, da fahimtar juna da abunan sanin halayen juna. Amma kada a yi sake sosai, don saboda lallai lallai shaiɗan yana cin galaba kan mutane gaskiya. Kuma mu ba mala'iku ba ne. Kuma manzo an tambaye shi da ya ce na uku in mace da namiji suka haɗu, na uku shaiɗan ne. Sai aka ce to ko matan baiwa Allah ce, sai ce ko Maryam ce ‘yar Isa, maman Isa. Ce ko Maryam ce maman Isa, kun dai ƙololuwan tsoron Allah kenan ko? To, a zama very careful, a daina keɓanta, a daina barin mace da namiji, especially masu soyayya, su keɓanta su su kaɗai. Don komai na iya faruwa. Allah ya tsare.
To insha Allah. Malam, akwai abin da kamar za mu ce yana faruwa yanzu, soyayyan da ya ce gaskiya ana yi, kuma ba wai za a ce ba a yi ba, musamman ma dai a cikin matasa. Kuma abin da ke faruwa sai ki ga an daɗe ana soyayya, a fi shekara ma ba tare da iyaye sun sani ba. To shin me amfanin ita soyayyan? Kuma sannan za a iya ci gaba da yin soyayya, za a ga wata soyayya a shekaru da shekaru ana yi, duk dai ba tare da an ma yi maganan shi auren ba. Shin idan matasa suna yin soyayya lokacin auren su bai ba, za su haƙura da ita ne, ko kuma wane mataki ya kamata a ce matasanmu sun ɗauka?
Abin da ban fahimce ka ba, suna soyayya kuma lokacin auren su su haƙura, ban fahimci me kake nufi.
Bi ma'ana a ci gaba da soyayya, za ki ga wasu ana yin soyayyar amma kuma ba ma a batun aure yanzu. Auren maybe ba ma a san yaushe zai faru ba.
Okay. Baya gabansu.
Ba lokaci dai bai zo ba lokacin yin aure ɗin.
Eh.
To wane mataki ya kamata shi a ɗauka akan wannan?
To lallai bai dace ba. Wanda ba musulunci ba ne kawai mace da namiji a dinga wani soyayya. To me soyayya? To, abin da ban fahimta ba, irin kawai mace da namiji wannan ya ce "I love you, I love you", shi kenan shi ne soyayya. Na taɓa magana da wani brother da wani matashi. Na ce mai ana complain cewa wance kana soyayya da wance, kana soyayya da wance, kuma yawanci ƙawaye ne. Sai su gane har faɗa ana yi a kan shi. Ya ce mun, dariya ya yi, ce lallai an ce mishi yana yin 'yan matanci. Shi yana 'yan matanci. Sai tara 'yan mata su kai 10. Na ce to ai amma a yanayinka na san mace ɗaya za ka iya aura. To menene fa'idan ka tara mata haka wai kana yin soyayya da su? To gaskiya wannan ba musulunci ba ne. Wannan addini bai yarda da shi ba. Wannan soyayyan da za a dinga yi Ba wani batun aure da sauransu, ba ma sa ma ranar aure ba. Ba ma batun wai za a yi auren ma tukunna. A daɗe ana yi ana abu ɗaya. To gaskiya bai dace ba.
To insha Allah. Malama, duk dai a mana afuwa a cikin wannan mun da ke mun ɗan fara shiri, akwai wani wanda mun daɗe muna tattaunawa da shi, yake cewa shi gaskiya yana soyayya duk da bai da kuɗi. Sai nake ce masa to amma me yasa yake ta yi? Sai ce ai akwai wani jawabi da malama ta taɓa yi wanda suke a wajen mu'tamar, yake cewa talauci baya hana aure. To duba da yanayin yadda matasa gaskiya sun ɗauki wannan maganar da muhimmanci, dan akwai wani wanda na ga har a waƙa ya sa wannan magana na cewa a bakin su malama ya ji. To duk da dai a wajen ko maganar ta daɗe ne ko kuma mutane ma ba su da audio ɗin, to ya kamata mutane su malama ta a warware mana maganar nan da ake cewa talauci baya hana aure. In manta ni ma na taɓa jin magana a mu'tamarin da aka yi a nan Kano. To kuma suna magana akan wannan maganan da aka yi.
Eh to, da na ce talauci ba ta hana aure, na ce a dinga soyayya barkatai? Ai ban ce ba. Abin da nake nufi, Allah madaukakin sarki yake faɗi cewa, ya ce in wani ya zo neman ƴarku kuka amince da addininsa, ya ce kada yanayin talaucinsa ya hana ku bashi. Mutumin kirki ne ku amince da addininsa, ba shi da shi. Ba wai ina nufin ba shi da abin da kwata-kwata zai ciyar da iyalinsa ba ne. Ba abin da nake nufi ba kenan. Ba zai yiwu mutum ya zo hannu haka, bai da sadaki, bai da komai da zai kula da matan ba. Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi shine in yana da rufin asirinsa, wanda in ya yi aure zai iya kula da matansa, ya dai ciyar da ita, dai tufatar da ita, ya ba ta wurin zama, tunda wannan shine haƙƙin aure. Abin da nake nufi kenan, ba wannan nufi mutum sai ya zo da ƙaton jeep, kun gane, ko kuma ya zama ace kullum kaji ake ci a gidan shi da sauransu. Abin da nake nufi kenan da nace talauci ba ta hana aure. Allah na cewa in kuka amince da addininsa, to ya ce in yakunu fuqara'u yughnihimullahu min fadli. In ya kasance fakiri, Allah zai azurta shi daga falalansa. Wannan ayan Alkur'ani ne, ba zan iya ga tuna suran ba dai, amma ayan Alkur'ani ne. Kada yasa na ce kada talauci ya hana aure.
To insha Allah.
Kuma akwai hadisin da manzo ke cewa ku matasa, in ba ku da abin da za ku yi aure da shi, to ku dinga azumi. Kasa kun gane wannan hadisin. Ya ce ku dinga, ce ku matasa ku dinga yin azumi. Ku dinga yin azumi saboda ku yi protecting kanku daga sha'awa barkatai. Yawwa shi.
To insha Allah. Da ban so mun wasu malama wannan tambayar, to amma duba da yanayin yadda abin ya zama mu kanmu ana ta fama, to akwai wani kamar muna ɗan taɓa shiri domin jin matsalolin matasa haka, domin idan su kamar misali mu a harka ‘yan uwa, misali matasanmu maza da mata ba su da wani kafa na social media wanda za su dinga irin bayyana ra'ayinsu, kuma alhali suna da ra'ayyukan a zuciyarsu. To sai muke wani shiri wanda ya ɗan shafi kamar shi soyayya ɗin. To a 'yan kwanakin nan mun ci karo da wata magana wadda ake ta tambaya, ake ta mai da ra'ayyuka a kanta. To kuma shi wannan tambayan a kaso 90% kowa wannan abin yake faɗa, kuma wanda ni gaskiya abin kalmar shine ake cewa wai ƙarya ado ce a cikin soyayya. Wanda kusan duka ma kowa haka yake cewa, ɗaiɗaiku ne. Dan yanzu haka muna da ra'ayyukan mutum kusan 50 waɗanda suka ba da ra'ayyuka a kai. To kuma majoratin su kowa yana cewa eh, ƙarya ado ce a cikin soyayya, ƙarya ado ce a cikin soyayya. Akwai ma wanda ya mun tambayan cewa idan ƙarya ba ado ce a cikin soyayya ba, to waɗanne kalamai ne na gaskiya ɗin na soyayya? To dai shine na ce to tun da ga su malama akan wannan kalmar a ɗan mana bayani. Shin ƙarya a soyayya ta halasta ko kuma me illarta, domin su matasan da suke bibiyar wannan shirin su ji da kunnensu.
Eh, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa duk wanda ya yi ƙarya, ko da wasa ne, mala'iku 70,000 suna tsine mishi. Wato mutum kawai ya sharari ƙaryansa, to ai mala'iku 70,000 suna ta tsitsine mishi albarka kenan, ina zai yi albarka a rayuwa?
Abin da saboda haka ni ban san yanzu ku kai Malam Badaru, ku kai kana ta ƙarfafa a yi soyayya, soyayya nan, kana ta maimaita soyayyan nan. In dai soyayyan gaske ne kuma aure za a yi, me ne tsaya ana sharara ƙarya? Abin da manzo, ni ban san ko manzo ne ba, astaghfirullah. Na ji dai ana cewa kaman a ce mata da miji, ɗan ƙaryan da ya ɗan halasta, kamar yanzu ya siyo mata atamfan 5,000, yana iya zuwa ya ce ga atamfan da na sayi miki 20,000. An ce an yarda da wannan. Don saboda ya ja ra'ayinta ta ji daɗi cewa a'a, ya siyo mata atamfa mai tsada sosai. Wani ban san ko hadisi ba na gaskiya. Amma na ji wasu malamai suna yin wa'azi suna faɗan shi, suna faɗa irin wannan magana. Saboda haka ni ban yarda da wani batun kana son mace ka dinga yin ƙarairai ba. Bai dace ba. Ka fito ka faɗi gaskiyan kanka. In kuɗi ne, in kuɗinka kaza ne, ba ni abin da nake cewa ba wai ina nufin ko kana da naira 10,000 a aljihu sai lallai sai ka ce mata 10,000 kake da shi ba. Ba sai ka faɗa haka ba. Ina da wasu kuɗaɗe kuma zan iya baki kaza. Ba shi kenan ba. Ai ba sai an yi ƙarya ba. Kamar a ce yana da 10,000 ya ce 2,000 yake da shi. Bai kamata ba. Shi ne dai kawai, Malam Badaru.
To insha Allah malama, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Duk da dai akwai abubuwan cewa da yawa, amma dai duba da yanayin lokaci insha Allahu za mu taƙaita a nan guraren, sai a yi sallama da su matasan da suke tare da ku malama insha Allah.
To insha Allah, matasa da suke kallon mu, ina mai mana nasiha cewa mu ji tsoron Allah, mu guji ranar da Allah zai tsayar da mu a gabansa ya yi mana hisabi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In mutum ya je, don saboda akwai sex chat, sai ka sha mamaki. Cikin 'yan uwa ne, 'yan uwa. Sai a dinga wani abu wai sex chat. Matashiya da matashi ana sex chat da sauransu. To kuma wannan an san su ne a cikin arna ko kuma a'a wanda ba ma musulmi ba. Amma bai kamata ce a cikin al'ummar musulmi, balle a ce waɗanda suke shirin tabbatar da addinin musulunci su je suna irin su sex chat, su abubuwa, suna ɗaukan hoto. Sai ka ga nan brother, ka sha mamaki, ya tambaye yarinya matashiya ta turo mishi hotonta ba hijabi. Bayan shi hijabin nan an yi shi ne saboda ya kare mutunci da sauransu. Saboda haka matasa mata, ku kula da hijabin. Matasa maza, ku kula da gannanku. Maza an ce su ma su rintsa ido, shine gannansu. Su rintsa ido, su kasance sun sa hijabi maza. Hijabin da za su sa shine su rintsa idonsu, su daina kallace-kallace na banza a wayoyi ko kuma a kallon tsiraicin mace mara hijabi. Shine da dama matasa yanzu zan ce muku, zan sallama da ku, ummanku ce ta saba ƙwaƙƙwafa tunaninku a kan al'amarin rayuwa gabaki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum.
Insha Allah.